Tarihin Zahra Aliyu. Wace ce Zahra Aliyu? Zahra Aliyu wadda ta kasance sabuwa kuma shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jaruman da ke jan ragamar shahararren shirin nan mai suna Gidan Sarauta, shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Arewa 24 haɗi da manhajar YouTube. Abubakar Bashir Mai Shadda ne ya ɗauki nauyin fim ɗin, kuma Ali Nuhu ne ya ba da umarni. Haihuwa. Sannan kamar yadda ta zayyana, wato Zahra Aliyu an haife ta ne a jihar Kaduna, cikin babban birnin jihar wato Kaduna. Kuma a nan ta faro karatunta tun daga matakin primary school har zuwa matakin gaba da primary school wato secondary school har zuwa gaba. Sannan a nan Kaduna take tafiyar da kasuwancinta haɗi da duk wani uzuri na rayuwarta. Sai dai a ɓangaren kasuwanci wasu lokutan takan ziyarci birnin Kano. Fara fim. Sannan jarumar kamar yadda ta zayyana ta fara fitowa a fina-finan Hausa ne na masana'antar Kannywood ta dalilin Abubakar Bashir Mai Shadda, domin shi ne wanda ya fara saka ta fim, duk da kasancewar ita ma ta jima tana ra'ayin yin fim ɗin, kuma ta fara ne a wani fim mai suna Sabon Salo. Haɗaka. Sannan adadin lokacin da jarumar wato Zahra Aliyu ta ɗauka tana fitowa a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, ta yi nasarar fitowa a tarin fina-finai tare da jarumai da dama kamar su Jarumi Ali Nuhu, Jarumi Adam A. Zango, Umar M. Sharif, Garzali Miko, Dadi Hikima, Rabi'u Rikadawa, KB International, Yakubu Muhammad, Garzali Miko, Shamsu Daniya, Momee Gombe, Tima Yola, Aisha Najamu da kuma Amal Umar. Jerin fina-finai. Sannan ta fito a fina-finai da dama da suka haɗa da Gidan Sarauta, Sabon Salo, Umarni, Darasi da sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Sannan ta fito a bidiyon waƙoƙi a tare da jarumai da mawaƙa da dama da suka haɗa da Mafarkina wadda ta fito tare da mawaƙi Hamisu Breaker. Sai ma Ranar wadda ta fito tare da jarumi Adam A. Zango da kuma Cousin. Tunda Ina Son Ki wadda ta fito tare da mawaƙi Auta MG Boy. Kin Bani So wadda ta fito tare da jarumi Adam A. Zango. In Na Rasa Ki wadda ta fito tare da jarumi kuma mawaƙi wato Umar M. Sharif. Tawa wadda ta fito tare da Umar M. Sharif da Soja Boy da kuma Lilin Baba da dai sauransu. Kyautar girmamawa. Sannan jarumar wato Zahra Aliyu ta sha karɓar kyautukan girmamawa tare da yabo daga mabambantan wurare da mutane kamar su Pandora Award da sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, kawai ta kalli kanta ne a masana'antar Kannywood ba tare da shiryawa ba, duk da kasancewar ta jima tana muradin hakan. Kuma Abubakar Bashir Maishadda ne ya fara saka ta a fim, kuma ta fara ne da wani shiri mai suna Sabon Salo da kuma Gidan Sarauta. Kuma bata fuskanci wani ƙalubale ba lokacin da ta fara fitowa a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, kasancewar tana da fahimtar juna tsakaninta da iyayenta da kuma 'yan uwanta, kuma suna son abin da take so, sannan duk wani fim da ta fito su ma suna kalla. Sannan tsakanin fim da bidiyon waƙa, jarumar wato Zahra Aliyu ta zaɓi fim matsayin wanda ta fi so. Da aka ba ta zaɓi kuwa tsakanin Soja Boy da Abubakar Bashir Mai Shadda, ta zaɓi Mai Shadda kasancewar shi yana kiranta wajen aikinsa kuma tana ƙaruwa sosai tare da shi.
Sai dai tsakanin Abubakar Bashir Mai Shadda da Alhaji Ismail kuwa ba ta iya ta zaɓi ko da guda ba.
Sannan kamar yadda ta zayyana, tana da masu gida a masana'antar Kannywood da dama da suka haɗa da Abubakar Bashir Mai Shadda, Alhaji Ismail, Victor da kuma Hamisu. Sannan kamar yadda ta zayyana, Musa Mai Sana'a ne mutumin da za ta iya aura a masana'antar Kannywood, kasancewar yana nishaɗantar da ita, domin ko maganarsa ta ji sai dariya ta kama ta. Sannan bayan kasancewar ta jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ta kasance 'yar kasuwa.
Wannan dai shine tarihin jarumar Zara Aliyu. Don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV taku ce.